Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yabi babban shehin Izala Ibn Taymiyyah, inda ya tabbatar da cewa duk inda gaskiya take dole a fito a faɗa, a kauda son zuciya a faɗi gaskiya. A wannan bagiren Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi gaskiya, inda Ibn Taymiyyah ya fito ya faɗi gaskiyar magana akan abubuwan da su ne soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa'anda idan mutum bai da su, duk irin biyayya da kake wa Allah, kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya ce a yi ta bin sunnarsa, idan baka aikata wa'annan abubuwan, to kawai aikinka ya zama banza, tunda babu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babban shehin Wahabiya Salafawa 'yan Izala Ibn Taymiyyah ya fito ya bayyana wannan abubuwan wanda yanzu insha Allahu za a ji. Allah ya saka masa da alheri, ya faɗi gaskiya abubuwan da wa'anda su ne sai da su soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta cika, kuma sai da su ayyukanka za su karɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV don jin yacce Sheikh Abul Fatai Sani ya bayyana wannan abubuwa, nagartan abubuwa da babban shehin Izala ya fito ya gaya wa al'umma. A yi sauraro lafiya.
Wallahi Ibn Taymiyyah yana da wata magana mai kyau. Ka san me yake cewa? Yake cewa wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah. Ina tsammanin maganar tasa a cikin Asarimul Maslul ne ala Shatimir Rasul.
Allah ya taimake. Na'am.
Ya kawo ta cikin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wata magana mai kyau da ruwan zinare ya kamata Wahabiya su rubuta magana.
Daga Shek Ibn Taymiyyah.
Inda sun san me suke. Daga Ibn Taymiyyah wallahi.
Na'am.
Yace inna qiyamal midhati والثناء عليه والتعظيم والتوقير قيام الدين كله. Yace inna qiyamal midhati, a samu yaban annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane, inna qiyamal midhati was sana'i, da yabo da bege, wa ta'azimi, da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tawqiri, da kambama lamarin manzo Allah. Ibnu Taymiya ya ce qiyamud dini kulli shine tsayuwan addini, yaban annabi, girmama annabi, ɗaukaka manzon Allah, fifita annabi, ganin darajar annabi.
Sallallahu.
Ibnu Taymiya ya ce shine addini ya tsaya. Barkaji sai ya ƙara cewa wasu kuɗa zalika, ai bi ma'ana wa inna su kuɗa zalika, wasu kuɗa zalika su kuɗu dini kullihi.
Na.
Faɗuwan haka, a samu yau ba girmama annabi, ba daraja annabi, ba ɗaukaka annabi, ba ganin girma annabi. Ibnu Taymiya ya ce su kuɗu dini kullihi, addini zai faɗi gaba ɗaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ibnu Taymiya ne faɗo ne to.
A wannan magana kyakkyawan magana ne sosai. Na'am.
Kyakkyawan magana ne. To su nakan rasa ina suka kai wannan magana. Kuma bari ka ji, ai ɗazu mun yi wani abu ga wannan, dole mu ƙara danna musu wannan magana ta Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Abinda muke faɗa akan annabin shi ya faɗa shi ma. Abinda dai muke faɗa akan sayyidina Rasulullahi din, ita Malam Aminu Daurawa ya faɗa, kuma daidai take da maganar nan ta Ibn Taymiyyah. Da Wahabiyawa za su yadda su yi aiki da maganar nan.
Sai ka ka turo?
A gashi wai da zan sa shi direct a nan ne ko barin turo, a barin turo maka kawai sai ya zama an sa shi zai fi.
Oh, to shi. To. Na'am, na'am.
Amma zan turo maka da ɗayan namba na.
To shayi, to ba damu.
Yawwa, na tura shi.
Sai eh ha na masha Allah to iya shigo.
Ban san ko ya zo ba.
Eh, ya zo, zan gyara saka kenan. Amma muna jin ka, bismillah.
To to kaga wannan magana ta Ibn Taymiyyah, da za su lura su daure su yi aiki da wannan magana, da zai fi zama musu alkhairi akan wannan hayaniyar da suke. Kuma ka rasa mutum me ya gabarsa da annabi. Kullum annabi ya kai kaza, a wallahi annabi bai kai ba, annabi ya san gaibu, a annabi bai san gaibu ba, annabi ya ga Allah, a annabi bai ga Allah ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman kowa ba, a manzo Allah mutum ne kaman kowa. Duk abin da aka jingina wa annabi na girma sai kun zaftare, kuma an yi magana ku ce wai ana muku sharri, ku ba makiya annabi ba ne, ku ce ana muku sharri. To wani girma ne aka jingina wa annabi wanda izala ba su zaftare shi ba saboda girma Allah da annabi? Ya kamata su ji tsoron Allah. Da haka mu abin da muke gaya musu su gane Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi a wato kamar ruwan dankwai ne abin da ake kasa.
Na.
An ka ki shan sa a sama ma zaka gangaro ƙasa ka sha. Domin abin da yake faruwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, yake cewa inna shamsa tadunu yawmal qiyamati, rana tadunu yawmal qiyamati, za ta zo ƙasa ƙasa ranan alƙiyama, hatta ya bulugha al-araqu nisfal uzn, har sai gumi ya kai rabin kunnen mutum. Fa bainahum kadhalika, idan mutane sun shiga cikin wannan musiba, sun shiga cikin wannan bala'i, istaghasu bi adama, sai su yi istigasa su nemi taimakon Annabi Adamu, summa bi Musa, sannan su nemi taimakon Annabi Musa, summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan su nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi al-Imam al-Bukhari, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi gurare daban-daban, hatta hadisin ya zo da tsayi a wani guri, wani waje ya zo gajere. To ya hau ne bidiyon?
Eh, ya hau.
To a sa kafin, dan akwai dogon bayani da zan yi nan, a sa wannan bidiyon nashi.
Okay, to masha Allah.
Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin?
Ya she wannan video.
Wallahi ganin sa na yi, ban san yaushe yayi ba, amma dai ganin sa na yi. A ƙara sa shi, a ƙara sa shi jama'a su ji.
Na'am.
A ƙara sawa jama'a su ji, sarki.
To masha Allah.
Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin?
Na'am, na'am.
To dan Allah sarki, wannan magana ba ita muka faɗa aka ce mana yan bidiya ba. Aka ce mana mushrikai, mun ɗauki haƙƙin Allah mun ba wa annabi.
Sallallahu alaihi.
Tauhidi, tauhidi, to gashi dai in mu yan ɗariƙa ne, gashi Aminu Daura.
Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara yayin da ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya game da abubuwan da Shehul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa na wa'anda su ne shi abubuwan da dole sai mutum yana da su to ta cika yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma dole sai kana da wa'annan za ka zama duk ibadar da kai Allah zai karɓa. Wanda an ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya faɗi gaskiya, ya nuna cewa Ibn Taymiyyah a nan ya yi abin da dole a yaba masa, kuma gashi an yaba masa. Allah ya saka masa da alheri. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantar da mutane addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.